Kana inna lillahi, sai a samu wani da gudu ya zo ya jawo ka. Me maka? Ya taimake ka. To aljani ma yana taimakon ɗan adam a irin wannan lokutan. Sanda wani abu zai faru, zai iya riƙe ka kar ka je. Kamar yanzu akwai aljanin da taimakon da zai mutum, in wani aljanin zai shiga jikinsa, zai ƙoƙari ya zo ya hana shi ya shiga. Sai dai in aljanin ya fi shi ƙarfi, sannan ya doke shi ya shiga jikin mutum. Akan samu mutumin da za a yi wa zai karaya, karyewa yi, amma za a yi masa, mutum mun gani, za a yi masa gyaran karaya, kawai sai a ga yaron ido ya buɗe, aljani ne ya shiga jikinsa. Da ana ta riƙe shi, ana ta wayo, yana dan Allah ku taimaka mu, sai kawai aka ga yayi shiru. Ya ce ina aka ga an ce ga kafan nan, ya miƙe kafar aka gyara ta, aka ko irin bai ce ba, labari ma ya ci gaba yi da mutane. Mamaki ya kama kowa, can aka ce kai lafiya kuwa? Sai ce lafiya. Aka ce wane? Sai ya ce ai ba shi ba ne ba. To waye? Sai ya ce ni ne wane. Duk jama'a suka ja daga baya, saboda an tabbata abin da ya ai ba me ba abu ne na. To a irin wannan yakan taimaki mutum, yakan zo jikinsa ma ya taimake shi. Baka taba ga bijan ana cewa mutum ɗayan iska ta taba shi, mutum 10 in ya girgiza sai ya zubar da su. Aljani ne, hatta a faɗa zai iya zuwa ya taimake ka, wanda ya fi ƙarfin ka kai ka fi ƙarfinsa. Da akan samu irin waɗannan abubuwan, kai hatta kuɗi ma ya kawo ma. Duk da yanzu mutanen namu su da an yi magana aljani wai ya kawo musu kuɗi, ai ba zai kawo ba. Amma zai ka ga wani aljanin yana kawo ɗan adam kuɗi. Wani aljanin zai zo ya sa ka duk jama'a su ji suna son ka. Ka gani? Wani aljanin zai iya sawa ka zama mai kaifin Sai ya ce rabbi a'udhu bika min hamazati shaytani, ko ka ce shayaɗini, shine yafi kyau. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayaɗini, rabbi a'udhu bika min hamazati shayaɗini, wa a'udhu bika rabbi an yahduruni. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayaɗini wa a'udhu bika rabbi an yahduruni. Duk mutumin da ke karanta wannan da daddare da rana, da daddare da rana, da kai da aljani, sai dai kuma shi kenan, sai dai kalle ka ya kwaɓa kawai. Saraka masu kallo da sauraro, ku riƙe wannan addu'a, ku ci gaba da yin ta babu dare babu rana.
To Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, ga wata tambaya ina ganin sai a cike wannan take cewa mara ce take yawan ciwo, kuma ta sha maganin ba ta jin tana samun sauƙi. To akwai wani addu'a da za a bani ta irin waɗannan ciwukan in suka damu mutum, yayi maganin yayi maganin kuma Samu warkewa ba.
To wanda yake marasa take ciwo, kai tsaye tafi asibiti. In ka je sun baka magani ko sun baki magani, in ka warke shi kenan. In kuma abin ya ƙi, to ga addu'a daga Annabi Muhammad. Usman dan Abil As, Allah ya kara masa yadda, ya taɓa kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ina jin wani waja, wani ciwo nake ji a cikin jikina tun lokacin da na musulunta. Sai manzo Allah sallama ya ce ba yadaka alal ladhi ta'lamu min jasadika, ka sa ɗauki hannunka ka ɗora shi a daidai inda yake ciwon a jikinka. Wa qul bismillahi thalathan, sai ka ce bismillahi, bismillahi, bismillahi. Hannunka yana kan inda yake maka ciwo ko inda yake miki ciwo. Wa qul sab'a marratin, sannan ka faɗi wannan addu'a ƙafa bakwai. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Kafa bakwai kana dafa wajen ka karanta, da izinin Allah kamar ciran kaya Allah zai ce maka wannan ciwon, musamman idan ma akwai surkulle na mutanen ɓoye ko jefe-jefe ko kwafa ko baki ko wasu abubuwa da ba a gani. Take yadda ka san an kashe wuta an kunna, da izinin Allah.
To, Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki, duba da yanayi na abokin aikin namu lokaci, dole a nan za mu tsaya. Muna godiya da irin wannan gudunmawa da ake bayarwa domin taimakawa al'ummar musulmi da irin wannan addu'o'i na tsari daga shaiɗanun aljanu. Masauraro, kafin na sallama da ku, lambar da za ku turo mana da saƙonninku a kai ita ce 08022999691, 08022999691, ko kuma 08144610330, 08144613030, ko kuma 08176761455, 08176761455. Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki Mai Soro yana tafi da rakiyar Naziru Salisu Maidile. Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki, muna godiya.
To masha Allah.
Masauraro, a madadin sashin shirye-shirye na Express Radio ƙarƙashin jagorancin Nafisa Murtala Ahmad, sai ni ko naku Abubakar Ashir Ismail da nake sai malamin da muke tattauna da shi, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro. Ni ko naku Abubakar Ashir Ismail da nake shiryawa in kuma gabatar nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba da yadda Allah. Assalamu alaikum.